Za ka iya waye gari ka tarar da layin ka ya sa ma sai ka sa PUK code, wannan layin naka zai ci gaba da amfani. Za ga wani bai san PUK ɗin ba, bai ma san ta zai buɗe ba, dole sai dai je kamfani ko wani shago, sannan a yi masa swapping din wannan layin, sannan sai ya ci gaba da amfani da layinsa. Da zarar layin naka ya nuno ka sa PUK, sai ka je ka nemo wannan ɗan katin wanda layin yake zuwa da shi a ga PUK ɗin, sai ka sa shi ne wannan layin naka zai buɗe. Dan kuma baka sani ba ko kuma baka san yadda zaka nemo wannan katin ba, in kiran kamfanin layin, misali idan Airtel ne, idan Glo ne, idan 9 Mobile ne, idan MTN ne, ga yadda zaka kira kowane kamfani nan, ga na rubuta muku a jikin screen ɗin. Sai ka kira su. Bayan ka kira su, sai ka faɗa musu akan cewa layin ka an kulle shi, sannan su tambaye ka, sai ka faɗa musu number layin. Kana faɗa musu, za su turo ma da PUK ɗin layin da aka buɗe. Dan ba misali wannan abu hanya ta baka wahala, abin da aka yi shine kowanne kamfanin layi yana da website ɗinsa. Sai ka shiga cikin wannan website ɗin, kana shiga za su baka dama ka sa number wayar wannan layin naka. Kana sa shi na su baka PUK.